Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin sharhin jaridu kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu labarai daga jaridunmu na safiyar yau Juma'a. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda muka yi muku alƙawari kafin zuwa hutun rabin lokaci din, mun gaya muku dama bakonmu yana bisa yana tafe. To ga bakon namu nan a yanzu yana tare da mu a ɗakin wato watsa shirye-shiryen mu, inda bakon namu ba kowa ba ne sai illa Ali M Ali, wanda haka suna yake ga masu wato bibiyan shafukan yanar gizo da masu karance-karance na jaridu da ma waɗanda suke bibiyan al'amuran yau da kullum a kafafen watsa labarai daban-daban a nan gida Najeriya, inda kuma ya yi wato mukamin nan na mai magana da yawun gwamnan tsohon gwamnan jihar Bauchi, wato Barista MA Abubakar, wanda kuma dai har yanzu ana ta gwagwarmaya akan rubuce-rubuce da kuma wato yin sharhi da kuma fashin baki a gidajen jaridu daban-daban. Ranka daɗe, muna maka barka da shigo.
To assalamu alaikum.
Barka da shigowa, ranka daɗe.
Faiza, barkanku da wannan lokaci Alfata, na gode. Masu kallon mu, barkanku da hantsi.
To barka dai, da fatan dai ka shigo lafiya.
Alhamdulillah, ya wannan yanayi?
Walla alhamdulillah. Ko Eh, an ce ka san hazo din ma da kace hazo hazo sai na tuna cewar hazon ma shi hana shugaban kasa karisa Zamfara jiya.
Hazo hazo.
Jihar Zamfara ba shakka.
Kwarai da gaske, a faɗar su mutanen gwamnati da shi kansa shugaban ƙasa.
Na to kafin nan dai na san yanzu kara yanda watakila za ka lura da irin kaman mai yana so ya tashi ne ko yana so ya yi menene, man ne babu ne.
An gagara gane ta ina abin ya faru. Ma iya cewa kusan 'yan kasuwan, wato masu hannun, musamman ma abin shafi harkar mai, ma iya cewa sun yi fushi ne saboda lokacin da suke jiran dama gwamnati tarayya akan ta ƙara kuɗin mai, sai kuma gashi ta zo ta gwamnati ta ce ta wasan da wannan maganan ba, ta ma jingina batun ƙara farashin mai, sai ga kuma man yana ta wahalar
yana neman ya karanci, inda ita kuma hukumar NNPC ta bayyana cewa suna da isasshen mai, mai ba zai karanci ba, amma kuma sai a gari jama'a na ta fuskantar ƙarancin mai da dogayen layuka.
To da irin waɗannan, amma dama ba shine labarinmu na farko ba. Na yi shimfiɗa ne saboda na san watakila a zuwanka da kai ka hango irin waɗannan dogayen layuka ɗin. Idan muka dubi ziyarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin shine labarin namu na farko, ya je jihar Sokoto. Da je jihar Sokoto ya samu tarba na shi a wato Abdulsamad mai kamfanin kenan, Abdulsamad Isyaku Rabiu, wanda kamfanin BUA na siminti, wanda aka kiyasin cewa zai dinga fitar da ton 30 a duk shekara, ton miliyan 30 a duk shekara. Sannan kuma akwai shi sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, sannan kuma akwai gasu nan dai, akwai Ɗahiru Mangal, duka sun tarbi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wanda a nan daga nan an shirya cewar daga nan jihar wato Sokoto, bayan kaddamar da wannan ayyuka din, zai gangaro zuwa jihar Zamfara domin jajanta musu da kuma wato wasu ayyuka da shi gwamna din Matawalle, kamar yadda ya ce yayi, wanda zai gaici shugaban kasa ya zo shi bayan ya jajanta mutane Anka da Bukuyum, sannan kuma zai je kaddamar da wasu ayyuka kamar yadda labarai suka faɗa, wanda na ga shi Dosore mai magana da yawun shi gwamnan jiha din na Matawalle ya bayyana waɗannan ababe din. Sannan kuma idan muka duba can ɓangaren jihar Sokoto din, akwai mutane da dama da suka ta maganan cewar su sun ji daɗin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wasu kuma sun nuna cewar ba lokaci ne ma ya kamata, tun baya ne ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, duk da ma suna ganin cewar yanzu wani abu ne ma daban ya kawo shi, ba abin shafi harkan wato al'umma ba, domin ya zo ne ya kaddamar da wato kamfanin simintin nan na wato Abdulsamad Isyaku Rabiu na BUA din. Idan ka kalli ziyarar ta shugaban kasa, mu fara da ita Sokoton kanta kafin kuma mu gangaro zuwa jihar Zamfara da kuma dalilai da aka bayar na soke tafiyar na wato hazo da ake ganin cewar, duk da ma na ji a sakonsa da ya aika su Zamfarawa din ta bidiyo da kuma wato ta saƙon murya.
To alhamdulillah, wannan tambayar taka ko kuma fashin bakin da za a yi, wato uwa ce da 'ya'ya har da jikoki ma. Kuma duk fahimtar fasara da aka yi, ba inda aka yi kuskure yadda ka fara shimfiɗan nan. Kuma lamari irin wannan da yake abu ne na fahimta, Hausa suka ce fahimta fuska, kowa da tasa. To amma ka duba gaba ɗaya, na farko in makasudin zuwan shi shugaba Buhari jihar Sokoto ya yi musu jaje da kuma zangara zuwa Zamfara ya musu jaje, musamman abubuwan da suka shafi rashin tsaro da ta taɓarɓarewar zamantakewa, to na farko da ya makaro. Abu ne da ya kamata a yi shi tuntuntuni. To amma wato a yanzu ba a makara ba gaba ɗaya. To sai dai kashi kuma a zuwan nasa sai kasance fassarar da ake ba ta jajantawa ba ce. Na farko akwai wata buƙata wadda take da nasaba da kasuwanci, wanda abu ne mai kyau, kaddamar da kamfanin simintin na Abdulsamad Isyaku Rabiu, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba shugaba Buhari gudunmawa lokacin da zai tsaya takara, ba ma wai ta shekara 2015 ba, tun tuntuni yana ɗaya daga cikin mutanen da suke yin huɓasa a ganin cewa shugaba Buhari Ya samu nasara.
ya samu nasara.
To amma kuma wannan ma ba wai wani abun mamaki ba ne, al'adar 'yan manyan 'yan kasuwanmu ne suka raba kafa, su baki jaki su dake
taki.
Taiki. Haka sukan yi da gwamnati mai ci da wani ɗan takara. To amma ko a wancan zamanin ana ganin lokaci ne shugaba Buhari tabbas ko in dai yana cikin harkar siyasa, in Allah ya ara masa lokaci, to za a zo da gabar da sai dai wani iko na rabbana zai zama shugaban kasa, saboda ba a taba samun ɗan siyasa mai farin jinin shugaba Buhari ba tun da aka dawo wannan demokuraɗiyya ta jamhuriya ta huɗu. Shekara 12 yana tsaya takara ko uku a kowane lokaci, shi kaɗai ne ɗan siyasa da yake samun da yake ƙalubalantar gwamnati mai ci Ta wancan zamanin ya zo da sama da ƙuri'a miliyan 10, ba yi da gata, ba yi da zurfin ajihu. To amma wannan na koma ma shimfiɗa ne don a fahimci alaƙar da take tsakanin
shi mai kamfanin
shi mai kamfanin da shugaba Buhari.
yawwa da shi kuma shugaba Buhari. Kuma sai abin ya zo ga gaba
Na'am.
cewa za a yi amfani da wannan damar kuma a je a yi wa mutanen Sokoto jaje.
Jaje.
In ana shugaba da yake da nuna alhini na jama'arsa, abu na faruwa nan take zai duk wani abin da ake za a tsaye da shi. Kamar irin abubuwan da muka gani tsakanin Zamfara da Sokoto. Ɗauki misali lokacin da aka ce, ba ma aka ce ba ne, ta tabbata aka ƙona mutane kurmus a mota suna ci da ransu har da suka mutu, har da mace
A mota.
Da jariri.
Da jariri. Ƙarshen rashin imani, na yi tunanin mashawarta shugaba Buhari nan take za su ce washe gari zai tattaki ya je ya jajanta, ya je asibiti ya dubo kafin a kai binne shi da kansa, duk komai rashin tsananin tsaro. A wannan zai nuna mutane cewa yana alhinin, amma ba ka sa ko kakakinka ba ko kuma waɗansu su ba da sanarwa, masu tallafa ma cewa kana alhinin wannan abu.
Masu taimaka maka.
A'a, kare ya ce in ana biki a gidansu ya gani a To shi shugaba da zai nuna wannan, to zai shiga zukatan jama'a, za su san tabbas inda yana da dama shi da kansa zai jagoranci.
Ya gani a ƙasa.
Akwai shugaban ƙasar a wata ƙasa da 'yan ta'adda suka adde shi, daman tsohon mutukin jirgin sama ne na yaƙi. Da abin ya kai Jordan ne, ba wata ƙasa ba ma, ya ce to shi kansa zai shiga jirgi sama, sai da aka hana shi, ya shigarsa ta sojoji, ya shiga jirgi zai je ya yaƙe su, saboda shugabanci abin da yake nufi kenan.
Na ƙasar Jordan.
To amma tun da an zo wannan gabar, dole ne shugaba kai ne jagora. Saboda haka ta wannan fannin an makara, abin da ya kamata a yi tun shekaran jiya ne. To amma kamar yadda mutane suke cewa ta'aziyya ba ta kwantai, a haka din da aka zo kuma aka fake da harbin guzuma ko dan a harbi karsana.
Aka fake da guzuma da
Aka harbi karsana.
Karsana. Zaman bariki ya sa muna fara manta da wannan. Saboda haka to amma sai kuma aka zo aka sake samun akasi inda abin ya yi katutu, ya yi tsanani, jihar Zamfara, wanda 'yan bindiga tuni suke sheƙe ayansu, suke cin karensu ba babbaka. Akwai ƙawance tsakanin 'yan bindigar Sokoto da na Zamfara. To duk da in ka kula, gwamnatin tarayya ta yi hoɓɓasa, sojoji suna hoɓɓasa, gasken magana ne wannan, dole mu jinjina musu. Jami'an tsaro suna iya wato ƙoƙarinsu.
Bakin ƙoƙarinsu.
To sai dai akwai siyasa, akwai lauje cikin naɗi. In ka kula furutan da suke fitowa da bayanan da muke samu, akwai wata irin alaƙa ta kud da kud da manya-manyan 'yan siyasa masu iko, masu mulki, da kuma ta'asar da ake a tsakanin Zamfara da Sokoto. Malamai masu tsage
gaskiya,
gaskiya, masu hawan mambari, masu warware zare har abawa, sun yi nuni, sun ambato sunaye. Wannan mu a matsayinmu na yanzu ba mu samu tabbacin haka ba, mu ji bakin ɗaya ɓangaren ba. To amma abubuwan da muke gani shine na hotuna da jami'an gwamnati manya da kuma waɗanda suke da alaƙa ta kud da kud da 'yan bindigar jeji, sai ka ce to lallai biri yayi kama da mutum. Saboda haka a nan sojoji suna ƙoƙarin su, majami'an tsaro suna ƙoƙarin su, sai dai kuma 'yan siyasa duk tufkar da aka yi suna bi suna warwarewa, saboda akwai waɗansu da ake ganin shafaffu da mai, waɗanda in ba dan yanzu ba ma da zamani ya kawo cewa duk wani abin da kake tsammanin yana da sirri, saboda zamani ya zo na wayoyin nan na zamani, duk abin da aka yi shi na sirri wani yana can, ko haɗari yanzu aka yi zaka ga mutane sun ɗauko wayoyinsu, maimakon su kai agaji suna ɗauka, ba wani abu.
Na warwara.
Saboda haka gashi nan abu yana ta shawagi cewa jami'an tsaro suna ƙoƙari, sai dai kash, abin takaici can kuma wani ɓangaren 'yan siyasa suna yi wa lamarin zagon ƙasa, da masu kuma mulki, masu sarautar gargajiya, masu unguwanni ne, dagatai ne, hakimai ne, duk ana ganin cewa har ila yau kuma akwai ɓata gari jami'an tsaro wanda suke suke da hannu a ciki.
Suke da hannu
Wannan abu ne ba da dama muna gani ana zargi, wayansu kuma ta tabbata din akwai wata alaka.
Wasu ma har ya kai ga an kunce rawaninsu.
Yawwa, waɗansu ma har ta kai an dakatar da su, an cire rawaninsu, kuma na tabbata sun ana ƙoƙarin gurfanar da su ko an gurfanar da su gaban kuliya.
Na'am, comrade, bari mu duba mu gani musamman ma ziyarar ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa Zamfara, wanda wato hukumomi waɗanda suke da wato ma'ana wanda a lokacin an jiyo cewar shi gwamna Matawalle da ya tara mutane domin tarbar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An jiyo kwamishinansa a lokacin ya gabatar, ya gaya mutane cewar ga fasakon da ya zo daga cewar abubuwa kaza da kaza, ga dalilin da suka za su hana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa, ya soke wannan ziyara tashi da aka shirya zuwa Zamfara. An jiyo kuma shi Dosore mai magana da yawun shi gwamna Matawalle ya yi maganan cewar a waɗannan zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai zo shine domin ya jajanta wa al'umma waɗannan ƙauyuka kamar yadda muka yi a shimfiɗan mu. To duka idan ka ɗauki wannan abubuwa ɗin, wasu ma suna ganin cewar Matawalle ba shi da aikin da ya yi a jihar Zamfara da zai iya kira domin zai kira shugaban ƙasa ya iya ƙaddamarwa. Ana ganin waɗannan dalilai su ne ake ganin cewar shugaban ƙasa ya samu labarin irin waɗannan da aka yi maganar cewar aka ce a'a, rashin hazo, wato rashin kyawun yanayi ne na sauka da tashi na jirgin nan na angulu, wato mai saukar angulu, ita ce ta sa ya zama da cewar wannan yanayi, rashin yanayi din shi zai sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai zo ba. To idan muka duba lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, mun ga cewar a wasu wurare din rashin tsaro bai hana mutane yaƙin neman zaɓe, wanda gashi yanzu ana cikin kakar zaɓe amma bai sa mutane jin tsoron fita su je su irin waɗannan wuraren ba. Domin mun ga Bola Tinubu ya je jihar Zamfara ɗin, mun ga ya je jihar Katsina, mun ga ya je jihar Neja, wanda har ya ba da waɗannan gudumawa na kuɗi naira miliyan 50. To idan muka duba muka ga cewar tazaran da yake tsakanin jihar Sokoto da jihar Zamfara bai wuce tazarar tafiyar wato awa 2.5 ko kuma awa 3 da mintuna 20 ko da kai ba, wanda kilomita ɗin gaba ɗaya bai wuce 176 ba zuwa 200. Ba ka ganin cewar matuƙar an yi wannan abin don a jajanta waɗannan al'umma ɗin, wasu a gefe guda ana zargin waɗanda suke shirya tafiya ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ana ganin su ne watakila suka hana shugaban ƙasan zuwa irin waɗannan? Idan ka dubi, musamman ma da yake lokaci ne bamu da shi, idan ka dubi wannan, me za ka iya cewa?
To, za ka ce biri ya yi kama da mutum.
To.
Dalili kuwa kamar wayannan shimfiɗar da kai, me zai hana shugaban ƙasa? Na farko dai magana cewa na ji shi shugaban ƙasa ya yi wannan bayanin jawabi ga mutanen, za ta iya yiwuwa haka ne.
ya faɗa,
Misali, amma ɗauka ma haka ɗin ne. A ɗauka haka ne, ala kulli halin an umarce mu mu karɓi uzuri, ko mun san akwai saɓanin abin da mu muke tunani. To mun karɓi wannan uzurin, yanayin hazo Ya hana, jirgi ba zai tashi ba.
ya hana.
To yanzu ka ambato cewa tazarar da ke tsakanin birnin Sokoto da Gusau tafiya ce ta ƙasa da kilomita 200, kamar tsakanin tazarar da ke tsakanin Abuja ne da Kaduna.
Da Kaduna.
Kusan haka ne. Dan bambancin 'yan kilomita ba su fi 10 ba. To in ka ɗauka haka ne, me zai hana shugaban ƙasa tuni a sa motoci a hanya ya nuna tabbas fa yau ko ana ha maza ha mata
sai ya je jihar Zamfara.
Sai ya je jihar Zamfara. Bari mu tuna mana tarihi, ko da yake bayi da kwatankwaci da wannan, amma dai ina so in nuna wata bajinta da shugaba Babangida yana shugaban ƙasa. An zo ana faretin ban girma ranar kewayar ranar samun 'yancin kai a shekara ta 1987. Ya tsaya kikam a matsayinsa na soja kuma babban kwamandan hafsoshin ƙasar nan. Sai ruwan sama sai ya kece. Da ya kece, sai wani ya ƙoƙarin ya kawo masa lema, ya hana leman nan, ya tsaya kikam sai da ya gama duba faretin nan gaba ɗaya suka wuce, ruwa ya masa Jagab, ya tsaya saboda jajircewa sai ya nuna cewa shi shugaba ne.
jarkab.
Ko ana ha maza ha mata, wannan rawar sojan da ake ta girmama ƙasar nan ta kewayo ranar samun
'yanci.
Sai an ƙarasa.
Sai a ƙarasa. To me zai hana shugaba Buhari ya bi titi? Duk da cewa na ji ɗaya daga cikin masu tallafawa sa yau da safen na a BBC yana faɗan dalilai na cewa shi Tafiyar duk da shugaban kasa zai yi tafiya fa ba wai kai tsaye ba ne, akwai abubuwa da dama da za a ɗauka wanda kuma shi ma wannan uzurin na karɓe shi. Saboda me? Shugaba in zai tafiya, musamman a yanayi irin wannan ƙasar nan, abin da mutane ba sa so su yarda da ita ce a yanzu haka ƙasar nan tana matsayin ƙasar da take yaƙi. Yaƙi ake a ƙasar. Mutane ne ba har yanzu saboda ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi ba ma ganin haka. Amma a yanzu muna tsakiyar yaƙi ne. To dole sai kai la'akari ta wannan fannin, sai kuma su tunanin, saboda abu ne ya zo ana kishirwar zuwan shugaba ya nuna alhininsa ga mutanen nan. Saboda haka ko dan siyasa ba gudu ba ja da baya, zai ce kai ni yau sai na je Gusau ɗin nan a ɗaukai ko a kekuna ne ma sai mun tafi.
Kwarai da gaske.
Misali nake baka, kaga dai ƙarshe kenan, inda ba za mu tafi a kafa ba za mu tafi a kekuna, ko kuma in dawo Abuja in ce zan sake komawa shigari. Shugaba dole ne dan kan nuna ai shine ina baku misalai.
Zai iya yin wannan.
To amma mafi a'ala shine a ɗauko motoci masu silke da tankokin yaƙi a bi wannan hanya.
Idan ma ana ganin akwai rashin tsaro.
In ma ana ganin akwai rashin tsaro, ai in ka ga ƙi gudu sa gudu ne bai zo ba.
Kwarai da gaske.
To saboda haka a nan duk da na karɓi wannan uzurin na yanayi, saboda shi akwai masana kimiyya ta zirga-zirgar sararin samaniya za su gaya ma cewa akwai wani haske in babu shi to ganganci ne a ce Jirgi ya tashi.
Uzurin. jirgi ya tashi.
Abinda masana suka ce ya faru kenan lokacin da tsohon babban hafsan soja ya samu hadarin jirgin sama a Kaduna.
Na'am,
Cewa sai da aka ba da shawara a binciken da aka yi cewa a wannan yanayin ba za a iya sauka da jirgi ba, su dawo ko Abuja ko kuma su samu wani sansani su sauka. To amma aka samu karar kwana. To wannan na yadda shugaban kasa a wannan in yayi biris da wannan shawarar da aka bashi, to Komai zai iya faruwa, kuma ba ƙaramin hatsari ba ne a ce yau wani abu ya shafi shugaba Da tawagarsa, musamman a yanayin da muke yanzu na ƙasar nan tamu wadda siyasa ta yi katutu.
Duk komai zai iya faruwa. da tawagarsa.
A yi katutun da siyasa ta yi yanzu, in kai fitacce ne baka tuntuɓe sai dai a taɗe ka. Yanzu kai Abdulfatah, in fitacce ne kai, in kai tuntuɓe za a ce a ai Ali ne ya taɗe shi saboda Ali, ko kuma Fa'iza ce ta taɗe shi saboda harin kujerarsa.
Dama ana nema.
Shi ɗan siyasa baya mutuwa sai dai a kashe shi. Duk inda aka yi, in kai za a ce ai kashe shi aka yi, in lokacin ka yayi, wa'adin ka yayi, kuma duk shi lokaci muke jira. Saboda haka ganganci ne shugaba Buhari yayi biris da wannan shawarar da aka bashi. To amma ba daidai yake ba da cewa kamar yadda ka bani misali nan, Bola Tinubu ya je su Zamfara nan, ya je Sokoto, Bola Tinubu ya je Neja.
Je Neja.
Shi a kayan kanshi menene shi na gwamnati, ba na siyasa ba. A kayan kanshi na gwamnati menene shi Bola Tinubu? Tsohon gwamna ne kawai, tsohon gwamna, tsohon sanata, amma a kayan kanshin siyasar APC shi jigo ne.
Kawai sunan shi. Jagaban ne.
Jagaba ne. To amma muna magana a kayan kanshi a gwamnatance, shugaban kasa Buhari shine komai. Shine kanumfari, shine masoro, kai duk wani abin kayan kanshi shine.
Kwarai da gaske. Shine.
Shine
Saboda haka duk sojoji shine fa babban kwamanda na sojojin ƙasar nan. Saboda haka zai ce kai shugaban hafsan sojojin ƙasa, ka sa rundunarka a gaba, na jiragen sama ku tada tukanan nan.
Sa su a sama.
Kun fahimta?
Kwarai da gaske.
Na ruwa kuma duk da cewa ba wani tafki ko wani abu
A kewaye da wannan wajen.
Sai na je Gusau ɗin nan.
Yan sanda kuma ku bazama.
Ku bazama.
Ku sa karnukan nan a gefe-gefe.
Daidai da kadangare in aka ce an ci zarafinsa a hanyar nan, zan gamu da ku ko a bakin aikinsa.
To kaga ko kadangare ne fito a nan lokacin ko sai da murkushe shi.
Shugaban kasa fa aka ce tsohon soja ne, janar ne fa wannan.
Kwarai da gaske.
To kaga anan ya wata dama ce ya samu ta kubuce masa, wanda zai iya wanke kansa ga zargin da ake masa cewa abai baɗe da dama suna faruwa a ƙasar nan bai ma san su ba.
Jajanta.
Mutanen Kano ana kokawa har kwanan gobe cewa in banda yaƙin neman zaɓe an yi, ba za a kwatanta da abin da ke faruwa a Zamfara ba, amma an samu annoba ta ƙonewar kasuwanni a Kano. Kano ce manyan mutane Da hatta da aminan shi shugaba Buhari, ɗaya daga cikin aminansa, Air Vice Marshal, marigayi Air Vice Marshal Muktar Muhammad, bai je ya yi musu jaje ba, bai je kuma ya yi musu alhinin mutuwar fitaccen jihar ba.
manyan mutane fitattu.
To amma da yake akwai alkawari, akwai ƙauna, ko zaɓen da aka yi na 2019, mutanen Kano sai da suka sake wannan ƙurin da suka
ba shi wannan
Ba shakka.
samu. To amma kaga a nan yau kana yin abu, mutum ne fa kai mutum, dukan mutane ne yau. Ai Hausawa da suke cewa ladan zunubi zo ko ladan zunubi romo, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
To ina kuma mutumin da dan adam ne shi, ƙaunar ka yake, ba wani abu ka fi shi ba illa imanin da aka ittifaƙin da aka yi cewa kai shugaba ne na gari. Baka nuna masa kulawa, baka nuna masa ƙauna, ko ba da ko ba jiya, wata rana zai ma tutsu.
To kuma da a cikin magana ga kayan maganan cewar wannan ya nuna cewar zarge-zargen da ake na cewa na shugaban kasa Muhammadu Buhari bai ma san ababen da suke faruwa a ƙasan nan ba, wannan zargi yana iya zamowa gaskiya kenan. Idan muka duba za ka ga cewar a kusan shugaban ƙasa kamar yana da masaniya, kusan kamar yana da masaniya, domin jirwaye ne mai kaman wanka. Idan ka duba na cewar yanzu gashi nan shi da kansa ya fito yana faɗan cewar, ko kana ganin shi ma faɗan cewa za a iya faɗi cewar ga dalilan
Cewa ga dalilan da
ga dalilan da suka hana shi zuwa.
A'a, to ai yanzu ga shi dalilansa, shi yasa nace mu karɓi uzurin da ya Eh, to amma dalilan da ake magana wanda ake ji a teburin mai shayi.
Mun karɓi uzurin sa, wannan karɓe.
Kuma ina gaya ma wayannan dalilai na teburin mai shayi, kada ka yadda kai buris da su, saboda in kana neman masana fashin baki ko na shaci faɗi ne, in ka je teburin mai shayi Ko na shaci faɗi ne, babu wata wato hujja mai ƙarfi ko ta tarihi ko kuma ta sanin yanayi, wai sanin usuli ya sa kare ya ci alli.
za ka samu wannan labarin.
To ko a teburin mai shayi za ka samu wannan hujjar.
Ba shakka.
To kuma ɗaya daga cikin hujjojin da dalilan da ake bayarwa shine cewa shi kuma za ka ga akwai kamar da kace jirwaye mai kama da wanka, cewa shi shugaba Buhari da ya je fada shugaba mai alfarma sarkin musulmi ya ce rashin tsaro da ke faruwa a nan yanki ya mamaye shi, ya mamaye shi. To kaga sai kaga abin da ake faɗa a teburin mai shayi shine cewa a'a, shi kansa da jami'an tsaronsa da kwamandojin wannan ɗinsu ba su da tabbacin za a samu ingantaccen tsaro. Shi isa aka ga to wannan gwanda a yi wata hanci tun yanzu, za a iya samuwa cewa akwai wanda suke wato Yawa, wanda za a ce suna ciki amma kuma suna tare da can masu yin naɗi da lauje, za su iya kawo zagon ƙasa duk lokacin da aka ce an sami baraka ta rashin tsaro a yayin da shugaba mutum na farko a ƙasa, kowace ƙasa.
hana ruwa gudu. Ko don biyan bukatan su ko kuma don rashin biyan bukatan su.
Ko don biyan buƙata. Ka gane ko daidai ɗaɗɗaka yatsa aka yi. To amma ba wani abu mamaki ba ne a ƙasashen da suka ci gaba muna gani, ko ka ga shugaban Trump, shugaba Bush, duk an musu irin wannan nuna yatsun. Kaka manta a bara wani ya samu shugaban ƙasar Faransa ya
ya mare
Ya mare
kwashe shi da tafi
kuma har yau ba ji komai ba.
a cikin taro.
An gurfanar da shi gaban kotu. Wayan za a ce a yana da taɓuwar kai. To a yayin da ake haka yanzu sai fa a samu wanda za su iya ƙunar baƙin wake saboda abin ya kai su intaha. Duk lokacin da ba a nuna ma kulawa, sai dai a yi zantuttuka, kuma daidai yake da zantuttukan da ake a teburin mai shayi. Kuma kamar wannan magana da ake cewa, kuma za ta iya yiwuwa cewa an hango cewa fa in an je Zamfaran nan, amma a jajanta wa mutanen Zamfara ma ai abu ne. To amma za a iya danganta shi da rashin yin ayyukan a zo a gani. Makon da ya gabata shugaba Buhari ya je Kaduna. Duk wanda ya san Kaduna a da da yanzu zai san cikin birnin Kaduna ya samu gyaran fuska.
Akwai canji.
Shi kansa shugaba Buhari sai da ya ce ya an yi wuju-wuju da shi, ya kasa gane hanyar gidansa.
Shakka.
Lalle.
To kaga ai Kaduna tana da nata daidai gwargwado kashin rashin tsaro, amma bai hana shugaba Gwamna
Nasir El-Rufai yin aiki
mai hangen nesa, ya zama mikiya mai hangen nesa, ya yi waɗansu abubuwa, duk da cewa mutane suna jin jiki a haka. To ana ganin a jihar Zamfara ba a yi wani abin a zo Sai dai shugaba Buhari ya shiga salamun kalmun rabin rahim.
a gani ba.
Na'am, to ranka da kuma da wannan kuma alabashi bari mu je hutun rabin lokaci, da ma mun dan ƙara wasu mintuna saboda rashin fara shirin akan lokaci. Faiza, za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu To masu kallon mu, muna ba ku haƙuri saboda wasu 'yan mintuna da muka ƙara akan shirin, wannan kuma ya biyo bayan rashin fara shi ne a kan lokaci, tare da fatan za a garfarce mu, kuma mun yaka ne saboda wato fito da magana da muke yi, wato a mu bayyana shi a yi fashin baki din domin masu kallon mu ku fahimci na aka dosa a cikin batun soke ziyarta shugaban kasa Muhammadu Buhari zuwa Zamfara kamar yadda muka fara a jiya.
Za mu buɗe layi.
To kuna kallon shirin nan na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan Abuja, inda a yanzu kam za mu je mu rabin lokaci, idan muka dawo za mu buɗe muku layi domin kuma ku shigo cikin shirin. A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun karanto muku, wato mun muku shiri akan wato labaran da muka karanto na safiyar yau, inda yanzu kuwa lokacin za mu baku dama domin kuma ku shigo cikin shirin a dama da ku. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Yanzu kan ga lambar nan da ke kan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya shigo cikin shirin kai tsaye don bayyana naku ra'ayin, tare da fatan idan aka kira mu za a iya taimaka a rage sautin akwatin talabijin, sannan kuma tare da fatan ba za a ci zarafin wani ba, sannan kuma ba za a aibanta wani ba. Za mu ci gaba da yin aiki tare da ku masu kallon mu kamar yadda sashen aikin jarida ya ba da daman, kuma ita kundin tsarin mulki ya ba da daman faɗin albarkacin baki, tare da fatan za mu gyara kuma mu gudu tare mu kuma tsira tare, tare da fatan kowa zai fito ya bayyana nashi ra'ayi. Wannan ra'ayin ku ne, ba ra'ayin Kaftan TV ba. Tare da fatan za ku shigo cikin shirin kai tsaye. Ga wani kira ciki. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga yana, tare da fatan za a dan daga murya kaɗan.
Sunana Amina, ina fatan an tashi lafiya, ya sanyi?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ta ba ko da yayi fashin baki sosai, mun ji daɗi, amma Baba Buhari a mashi uzuri.
Eh, mu ma mun masa uzurin, mun karɓi uzurin ai. Na'am.
Sannan yanda ya faɗin nan, wallahi kan jihar Zamfara haka yake. Ba abin da Matawalle ya yi. Abin da suka fake da shi kenan.
To muna godiya.
Baka ga Kaduna ba yanda abu abun sha'awa, ko da dai ake ta zagin shi. Ai abin dai da sha'awa, to Matawalle shi me zai nuna?
To fa. To muna godiya.
Sannan kuma su Isiyaka Rabiu su Buwa, Allah ya saka masu da alheri. Don ko a wannan 'ya'yanmu da ƙannenmu sa samu aiki a irin wannan, da haka ake yi ai da an samu ci gaba a Najeriya. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tsare. Fa'iza muna gaida ta wallahi.
To muna godiya, Fa'iza tana daga hannu.
Ina amsawa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, ni ne Sa'idu Abdulkarim daga Agwagwa, Abuja.
To barka da shigowa cikin shirin, menene gudunmawarka a ciki?
A gudunmuwa ta shine gaskiya ina murna da wannan gidan talabijin da kuka buɗe. Allah ya sanya alkhairi.
Amin, muna godiya.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ɗaukaka shi.
Amin ya Allah.
Gaskiya gaskiya mun yi murna sosai, dama arewa ba mu da irin wayannan Wayannan gidajen watsa labarai, saboda haka Allah ya saka da alheri.
To muna godiya.
Masha Allah, sai an jima.
To muna godiya. To ina jin shi kaman muryar ne ya ragu. To domin ba ma jin su da kyau.
Ba sauti.
Yawwa, to insha Allah rabi yanzu kam sautin nasu. To assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To lalle ba ma jin ka, tare da fatan zaka daga muryar nakan.
Kuna tare da Umar.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Eh, kai sai kuna magana da Bilyamin Usman Jida daga nan Adamawa Yola.
To barka da shigowa cikin shirin, menene gudunmawarka a ciki?
Barka Abdul Fatah, gudunmawa ta shine maganan ziyaran shugaba Muhammadu Buhari zuwa Sokoto. Na'am, Muhammadu Buhari dai gaskiya mun daɗe da cewa Najeriya nan tana da matsala, kuma bai san menene 'yan Najeriya suke ciki ba da sauransu. Gaba wanda ne mutum ne aka rufe shi a ɗaki.
Na'am.
Ta gaya mishi maganganun da ba shi ba yake tafiya a kasa da sauransu. So jiya akwai hoton 2015 na kamfen da ya je a Nasarawa, wanda yake ta yawo a kafafen sada zumunta, wadda aka ɗauko hotuna na cincirin jama'a wanda aka fasta akan cewa wai tarba ne aka ma shugaban Muhammadu Buhari, wadda kuma gashi nan Ali M Ali ya nuna cewa manya su Lahiru Mangal su waye waye su ne suka tarbe shi. Ba ni ban ga wani talakan da ya fito yin cincirin da cewa ya yi marhabin zuwa da Buhari zuwa Sokoto ba.
Na'am.
Sannan kuma kashe-kashen da ake yi a Zamfara, fi sabilillah Abdul Fatah, tun yaushe aka soma wannan abun? Muhammadu Buhari fa bai je Zamfara ba fa har yanzu jama'a, yana shugaban Najeriya.
Wataƙila ya je a nan gaba.
A wataƙila ya je a nan gaba, sai an gama da 'yan jihar ne?
To.
To kuma ai sai an gama da 'yan jihar fi sabilillah. Wai baka duba fa, shugaban kasa ne fa, sannan shugaban kasa wanda a yanayin da ake ciki a Najeriya yankinsa fa ba a taɓa yin shugaban kasa wanda ya kamata yankinsa su yi alfahari da shi, sannan su ne suke cikin ƙunshi da kuma bala'i, sai a wannan karo a ɓangaren shugaban, ɓangaren Buhari, shugaban Muhammadu Buhari. To wannan abun bai yi daidai ba gaskiya.
Na'am. To muna godiya, tare da fatan za ta takaita, wasu suna bisa layi.
Gwamnatin sa da sake wallahi.
To muna godiya, wannan dai ra'ayinka kenan ko?
Eh, ra'ayina ne, ina gaida Hawa Labar Safa da
To yana amsa, tare da fatan ya ji ka. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam. Barka da safiya.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Mama Aisha daga Lugbe.
To barka da shigowa Mama Ines daga Lugbe.
To barka, ina babban bako, barka da safiya.
To yana amsawa.
Wato game da wai tafiyan shugaban Buhari abin nan. Ina cewa manya-manya ne suka tare. Shin wai ni tambayar da ma nake so in shin bai taɓa jin labarin cewa wannan tashe-tashen hankalin da ake yi a Zamfara ba shi kwata a rayuwar Ko bai karanta jarida Buhari?
Shi waye?
Ko bai karanta jarida ne? Kuma bai sauraron rediyo? Wani na tunanin wai gaba ɗaya shi inda ya ya kuma babu wanda yake ta jin labarin an kashe wane, an kaza, an kada ƙauye kaza. Sun mai da garin nan kamar ɗaki yadda suka dama suke a bai taɓa ji ba ne kwata-kwata. Dan Allah tambaya nake.
To tare da fatan su mukarraban gwamnati suna jinki kuma za su ba da amsan wannan tambaya din.
To Allah ubangiji ne sai haka din.
Amin summa amin. To muna godiya. Ni dai ina jin watakila ba a yi shugaban kasa da ya ban sani ba ko yanzu, amma dai da shugaban kasa lallai mai sauraron rediyo ne. Duka waɗannan gidajen rediyo ɗin nan yawanci za ka ga shugaban kasa yana bibiyan su ko yana karanta jarida, yana kallon abin da ke faruwa a ƙasar nan. To amma ba mu sani daga hawansa mulki ya ci gaba ko kuma ya ne sai Allah, saboda abubuwan da yawa. Na'am.
To ni na yi imani shugaba Buhari makarancin jaridu ne dai. Makarancin jaridu ne, kuma na yi imani mai sauraron musamman ma manyan kafofin yada labarai na duniya kamar BBC ba zai kasa jin korafe-korafen mutane ba.
Ba shakka.
Sai dai kalubalen da ke tattare da shi, shi ma ya furta da bakinsa cewa wancan karnin, cewa yanzu shekaru cin masa, shi da bakinsa ya furta bajinta da ya yi a baya ba lalle ba ne maimaita ta. Ya faɗa, ya furta da bakinsa cewa yanzu shekaru sun cin masa. To amma sai kai la'akari cewa shekaru ba shi kaɗai ba ne shugaba da yawan.
Saboda wani dalili bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo sai mu daura. Masu kallon mu a ɗan gafarce mu saboda wata tangarɗar na'ura a yanzu, ka ɗan dakace mu 'yan mintuna kaɗan, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni.
Tuma da masu kallon mu, barkanmu da dawa, da fatan an dan gafarce mu sakamakon wani tangarɗar na'ura ne sa muka tafi hutu da ba mu shirya ba. Abdul Fata, barkanmu da dawa.
To barkanmu da dawowa. Ina ganin bari mu ɗauki kira-kira guda uku tun da lokacin ma bashi da yawa da ya rage mana. Alabashi sauran kuma sai mu bar wa shi bakon namu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
To kuna magana da Al'amin daga Sokoto.
To barka da shigowa cikin shirin namu. Menene gudunmawar ka mutanen Sokoto?
To gudunmuwa ta a nan shine dangane da maganganun da ake yi na zuwan mai girma shugaban kasa a jihar Sokoto. Eh to gaskiya wannan zuwa ya yi shi ne dalilin gayyatar da shi Abdulsamad Isiyaka Rabi'u ya yi masa, ba wai don mutanen jihar Sokoto ya zo ba.
Tofa.
Saboda idan ka duba akwai muhimman mutane, manya-manyan mutane da mutanen Sokoto suke alfahari da su, sun rasa rayukansu a gidajensu, wasu a asibitoci. Waɗannan su ne waɗanda suke ba Sokoto gudunmuwa, kuma su muke dubi, su ne shugabanninmu. Allah ya musu cikawa, ya musu rasuwa, bai zo ba. Na tuna lokacin 2007 da Siyana ya zo daga Zamfara har Sokoto, aka bi shi cikin hilin su kuwa Alu Wamakko ya bashi sarkin yaƙi na Dogon Daji ya ɗauke shi yana takarar gwamna cikin Siyana. Ya za a yi tun wannan lokacin ai ana tare mutane tun ba yau ba ga hanyoyin Najeriya. To abubuwan kawai waɗannan abubuwa dai mu Ubangiji Allah ya jarabce mu don tun farko mu muka bar Allah, muka ga Buhari shine mai gare mu. Don haka ba wani abu da ya kamata mu ci gaba da komawa ga istighfari ga Allah subhanahu wata'ala, kuma mu ci gaba da Ƙoƙarin gyara tsakaninmu da 'yan uwanmu, saboda siyasa tana sa yanzu ga bala'ukan da ake yi. Idan ka tuna Najeriya ba a samun matsaloli sai lokacin siyasa, a yanke wannan, a kashe wannan, saboda wasu sun yi believing da cewa in suka yi hakan nan za su samu wani abu. Kuma mulkin na Allah yake ba da shi, kowa ya sani. Ta za a yi a ce muna musulmi al'amari su koma haka arewa? Ai akwai yan uwanmu waɗanda ba ka jin waɗannan abubuwa, ba ka jin wani banditry, ba ka jin wani insurgency, ba ka jin wannan harkar ta cultism. Ko da aka san harkar cultism da sauransu, ai yan uwanmu na kudanci aka san su da ita. In ka duba, mu dai mun samu jarabawa ne, amma Buhari ba wani abu kawai ya zo yi ba. Sokoto Isiyaka Rabi'u, wannan abu samayar Isiyaka Rabi'u da ya ce shi ya zo yi ma wannan buɗe gidan siminti. Sannan da za ka koma ka tambayi mutanen da aka yi gidan simintin nan, akwai ya kamata a ce hazard allowances, akwai mutanen jan tsare na nan, sai da suka tare hanya suka yi bala'i, sannan aka yi musu hanya ta burji wannan na duwatsu, sannan ya kai garinsu. Mutane suna cikin wahala, an tona ko'ina, ka gane? So ba har ta Allah da Annabi ce ba. Kamfani yana da kyau, kuma kamfanin na abin da ake alfahari ne da shi a jihar Sokoto, amma ba wai ci gaba ba ne. Suna yi ne don su samu kuɗi. Kwanakin ba siminti sai da kai 5,700. To yanzu ma da yake 4,000, talaka ana cewa talaka ina zai samu abincin da ya ci kuma ya gini? So waɗannan abubuwan da kake gani ba wai ana yin su bane don talaka, shine gaskiyar magana.
Na'am, to muna godiya tare da fatan za a takaita.
Yaushe muna bi muna ta ya ai rayukan mu.
Tare da fatan za a takaita saboda lokaci.
Ana kare mutane, ana ne ana ne. Don haka Ubangiji Allah dai shi ba mu shugabanni masu tausayin mu, kuma mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da muka bar shi muka ɗauki Buhari zai iya, kuma ya ba shi ɗin da inda bai ba shi ba da yanzu ko mutuwa ya yi, yadda na ji wasu mutane suna faɗa cewa sai wasu sun je wurin kabarin shi suna duban cewa ma suna iya bauta mishi saboda shi ne ya fi kowa gaskiya. Ta ya za a yi ka ce kana shugaban?
To muna godiya.
Ka bai kamata a ce yau ka koma ƙofar gida wai duk abin da matarka ta yi wa shine final. To balantana a ce kana shugaba.
Na'am, tare da fatan za a takaita saboda wasu na bisa layi kuma ga lokaci.
To Ubangiji Allah da ya tashe ku lafiya kuma ya sa mu dace, ya ba mu shugabanni na gari.
To muna godiya da wannan gudunmawa taka. Ina ganin saboda lokaci
ma mintuna 3 zuwa 4.
To a ranka da ina jin filin kawai za mu bar maka karishan saboda lokaci.
To ka san duk lokacin da aka samu cece kuce irin wannan, musamman lokacin da aka ce shugaba mai kima ta Janar Muhammadu Buhari ya zo, ake ganin kamar ya yi harshen damu, to za ka ji da magoya baya da masu kuma suka da mu kuma da muke da 'yan adawa da mu kuma wanda ake 'yan fashin baki, shi za ka ga dole za a zan samu tawili wajen fahimta. To amma ala kulla halin shi shugabanci akwai alkalman da ake dangana shugaba da su, dole ne. Ɗaya daga ciki shine adalci. Duk inda aka yi shugaba ya zama adali, kuma ɗaya daga alamun adalci shi ka nuna damuwar jama'a damuwar ka ce, ya kasance halin da kake ciki ka nuna kana da. To so da yawa shi shugaba Buhari yakan yi Allah wadarai da duk lokacin da aka samu cikas wajen harkar tsaro, yakan yi Allah wadare. To sai ya kasance ma mutane sun zama ya zama kaman waƙa, mutane suke ganin jiya an abu kaza ya faru, abin da zai faru. To dole ne ina ganin ƙalubale daga shi shugaba Buhari da kuma mutanen da suke kusanci da shi su ga nan da ɗan lokacin da ya rage masa ya canja tunani. In ka ji irin furuci irin na wannan ya yi kiran na baya baya da nuna ma cewa mutanen lallai lallai mafi akasari suna ganin akwai ɗan gibi tsakanin shi yadda aka san shugaba Buhari a da da kuma yanzu yadda aka san shi a matsayin shugaban ƙasa. Akwai ɗan gibi Akwai wajen ɗan alamun gazawa a yadda aka san shi da.
To ranka da muna godiya.
Muna godiya
sosai. Godiya Fa'iza da aka kira ni wannan zaure. Abdul Fatah, na gode.
To muna godiya.
Allah saka da alheri.
To masu kallon mu, ina jin duka duka nan zamu dasa aya saboda lokaci din ma kusan yanzu lokacin yayi, zamu dasa aya sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A yanzu kan kuma a haka muka kawo ƙarshen shirin sharhin jaridunmu na wannan sati na yau ranar Juma'a, inda kuma sai kuma idan Allah ya kai mu a ranar Litinin za ku gamu da wani sabon shirin. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, suna na Abdul Fatah da jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya kuma za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.
Na'am, sai kuma bakon namu wato Ali M Ali, wanda yake marubuci ne kuma mai fashin baki da kuma sharhi akan al'amura na yau da kullum, kuma tsohon mai taimakawa, wato mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Bauchi, wato mai magana da yawun bakinsa a wancan lokaci din, Barista M Abubakar. Muke muku fatan a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum.